Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Shi namiji yana da kyau mata su fahimci wannan. Duk abin da zai kawo masu tiyarin da yake riƙe da shi barazana, ya ji kamar ana ganin bai iya riƙewa ba, to ba zai yarda da shi ba. Saboda haka daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata mace ta siffanta da shi, girmama mijinta a zahiri da a ɓoye. Kada ki bari mijinki ya riƙa tunanin ko lissafin kamar kin raina shi. Da ke zan fara, ke da kike tambayar. In ba rami, me ya kawo maganar rami? Me ya kawo ya riƙa tunanin cewa kin raina shi? Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, miji girmama shi ake yi, martaba shi ake yi. Kasancewar yana da wasu matsaloli na gefe ba dalili ba ne da zai sa a riƙa masa kallon uku ahu ko a raina shi. Ko da kuma ya yi sako-sako da wani haƙƙinki, har yanzu dai haƙƙin shi yana kanki na ki girmama shi, amma a can dai ya faɗi. Kamar yadda ke ma idan baki kyauta ba ta wani ɓangare, wannan la yusqitu haqqaki alaihi, ba zai sarayar da haƙƙinki da yake kan shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wasu mazan kuma suna da wata matsala. Matsalar ita ce, kamar akwai ɗan wani mindset da suke da shi, wani abu da yake ƙwaƙwalwarsu na cewa duk mace in tana maka kaza to alamar raini ne, ko kuma sun riga suna matar kallon cewa kawai ta raina su. To nan akwai matsaloli guda biyu. Matsalar farko ita ce, duk lokacin da wani abu ya ɗarsu da ƙwaƙwalwa, to yana iya ba da mummunar fassara ko da ba haka ba. Shi ya sa shari'a ta gina mu akan ijtanibu kathiran min adh. In aka yi clearing duk wani mummunan zato, to kullum in mutum ya aikata wani aiki, sai ka riƙa ba shi kyakkyawar fassara. Amma tun in a matakin farko akwai munana zato, to duk abin da ya yi fari sai kaga akwai kalan baki-baki a ciki. Kuma tasawuri, ma'ana abin da yake kwakwalwarka, abin da kake hararowa, abin da kake hangowa, yana da tasiri a wajen likitoci. Shi kanshi yana da tasiri, abin da yake kwakwalwarka, abin da kake tunani. Haka idan mace ko miji ya riga ya ɗauka cewa matar ta riga ta raina shi, ba ta girmama shi, to duk abin da ta yi, da ta ce da Allah baban Muhammadu ɗan miƙo min kofi, a gare ni ta zai ba za ka miƙo mata kofi ba. A baban Muhammadu, da Allah mu je ka tana taya ni yanka nama, kaji ta raina ni fa, kamar ni ɗin misali. Me dalili? Saboda mablaghuhu min al-aql kenan, abin da yake sawwarawa kenan. Saboda haka daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske a rayuwar aure, jama'a, shine kada wani ya kuskura ya ɗauki wani maukifi, wani position, wata matsaya cewa wane kawai haka yake, duk abin da ya zo ko mai kyau ne sai ka bashi mummunar fassara. Ke kuma a ƙarshen al'amari, gaskiya ki yi tsayuwar daka, ki yi ƙoƙari ki goge wannan tunanin daga ƙwaƙwalwar mijinki, domin kada ya riƙa tunanin cewa akwai raini a cikin alaƙar ku ko kuma akwai rashin girmamawa.